Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da warhaka. Mun dawo don ci gaban karatunmu na littafin Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan, wanda in ba a manta ba darasin mu da ya gabata mun tsaya ne har ila yau dai muna nan a cikin babin da yake magana game da sunnonin azumi. Kuma mun karanta sunna ta farko wanda shine sahur, sannan mun yi bayani a taƙaice akan yadda sahur din yake. Sannan malam ya ce ga na biyu daga cikin sunnonin azumi kenan shine al-iftar, wato buɗe baki. Dan dama bayan an yi sahur abin da ya rage shine in an sha ruwa kuma shine ai buɗe baki. Sai malam ya ce fal iftaru, shi buɗe baki abin da yake nufi shine huwa an yatanawala as-sa'imu shay'an min at-ta'ami ba'da ghurubi shamsi, shine mai azumi ya samu wani abu da zai ci bayan rana ta faɗi. Na gaba ya ce wa yustahabbu ta'jiluhu, kuma an so mutum ya jinkirta, ya gaggauta buɗe baki. Kun ga sahur a jinkirta, buɗe baki kuma a gaggauta. Inda za ku ƙara gane magana ta kenan da inda nake ce muku a asalin azumin ba wai ana sa mutum ya ba ne don a wahal da shi ko don a gajiyar da shi, a'a, imani sa ake buƙata da tsoron Allah sai ya ƙaru. Shi yasa buɗe baki sahur ɗin aka ce yayi kai yayi da wuri, buɗe bakin kuma aka ce ya gaggauta. Wa an yakuna ala ratabi, kuma sannan ya zama in so samu ne ya zama daga cikin ɗanyen abubuwa, wato kayan marmari kenan, apple, ayaba, abarba, kankana, lemu da sauransu. Fa in lam yajid, in bai samu ba, fa ala tamr, sai ya samu dabino ya buɗe baki da shi. Fa in lam yajid, in bai samu, fa al ma'i, sai ya samu ruwa ya sha. Fa in lam yajid, in bai samu ba, fa ala ayi ta'amin, sai ya ci duk abin da ya samu. Addinin musulunci babu wani tsawwalawa a ciki. Wadawatu sa'im inda iftarihi mustajaba, sannan ga wani garabasa, addu'ar mai azumi yayin da yake buɗe baki karɓiya ce. Dan haka idan ka buɗe baki kawai kai addu'a da izinin Allah, Allah ya karɓa kawai. Sai malai ya ce falyahris ala an yas'ala Allah khairai dunya wal akhirah, wato mutum sai ya kwadaitu ya roki Allah alherin duniya da lahira. Kaɗan daga cikin addu'o'in nan su ne addu'ar da aka san manzo Allah yana yawan karantawa, shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ka nemi duk wani abu mai kyau a duniya. To a duniya kuma abu mai kyau shine ya danganci gashi na abin da mafi yawancin mutane suke nema shine kuɗi, mota, gida, mata da sauransu, duk hasana ne a duniya. A lahira kuma babu hasan da ya wuce aljanna. Dan haka aljanna ita ce kawai babban hasana. Dan haka kun ga a wannan addu'a ta tattaro duniya da lahira gabaki ɗaya. Banda da kuma wasu addu'o'i ma mutum zai ƙara banda wannan ɗin insha Allah. Wa yaqulu sa'im ba'da iftarihi, sannan bayan mutum yayi buɗe baki sai ya faɗi wannan addu'a, sai ya ce zahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wato zahaba dhama'u, kishirwa ya tafi tunda lokacin buɗe baki yayi, wa batallatil uruqu, sannan kuma ainihin jijiyoyi sun sami ƙarfi ƙarfi, sun jike, wato sun sami abinci, da haka sun ji ƙarfi ƙarfi. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma insha Allah ladan azumi ya tabbata. To wannan shine a taƙaice inda malam ya tsaya a taƙaice. In Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu ji ci gaban ainihin wato sunnonin azumi din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haɗa ku a darasi na gaba.